Sani cewa mu ci gaba da sa waɗannan ƙasa tamu, wannan ƙasa tamu, musamman yankunanmu na arewa, jihohinmu na arewa cikin addu'a, saboda 'yan ta'adda suna nan suna kashin mutane. Kuma Allah ya haɗa mu da miyagun shugabanni da ba su san Allah ba, ba su jin tsoron Allah. Su zo su yi muku ƙarya, kuma su sun san ƙarya suka yi, kuma su dawo su yi wuki-wuki da idanu kamar ɓarawo hannun mata, sai su manta da cewa akwai alƙiyama. 'Yan ta'adda suna kashin mutane, kuma wallahi ana da matakin da aka iya ɗauka a kansu, illa kawai abin da ake yi siyasa ake yi da rayuwar mutane. Musamman in ka kalli abin da ka faruwa a cikin waɗannan kwanakin, akwai wasu da Allah ya ba dama a cikin gwamnatin tarayya sun yi tsaye dole sai sun yi ma 'yan ta'adda mahita. Wai don Allah da suwa Bello Turji ka faɗa? Na yi ta kaɗa wannan ƙalubale, ku faɗa mana da suwa suka faɗa. Ni na faɗa cewa 'yan ta'adda arewacin Najeriya ba su bambantawa da Bahillace da Bahaushe da Inyamuri da Bayarbe, kowa sun ka samu ta'addanci suka yi mai. Hanya suka tarewa, duk wanda ya biyo a kama shi, a je a riƙe shi, a amshi kuɗi. In Bahillace na adda shanu, kama shi suka yi. Sun sha kashe Hillani ko ba za kashewa ba? To amma son aka yi a juya a nuna wai faɗan makiyaya na da manoma, don haka a je a yi sulhu. Kuma don Allah, mutumin da kama mutum ya riƙe ya ce ya ba da sati guda a kawo naira miliyan 50, a haɗa naira miliyan 50 a kai mai, shi za ka cewa wai ya taho ku yi magana da shi, kuma ka bar mai bindiga ce? Wallahi duk wanda ya sulhu da ɗan ta'adda ya bar mai bindiga ya koma daji, ya ci amanar al'umma. Ku ɗauki misali, in ma sulhu za a yi da ɗan ta'adda a kira shi, shin bari za ka yi? ‘Yan ta'adda ga su ba ca sun kai za su bari ba, biyar su ana yi. Yanzu da kun ji ana cewa gwamnan Katsina yanzu ya yarda da sulhu saboda ya ji matsi ga gwamnatin tarayya, gwamnan Sokoto ya yarda da sulhu, ya ji matsi ga gwamnatin tarayya. Mutane ho aka sawa suna kiran ɗan ta'adda, wani don Allah ka taho mu yi magana da kai saboda Excellency ya ce a kira. Lallaba ho ‘yan ta'adda aka yana can riƙe da bindiga da yara ne sama da 200 baya ne, wai lallaba ce aka yi ya taho a zauna da shi a yi magana. Saboda mi? Saboda a hidda kuɗi ga gwamnati da sunan cewa ai an tattauna da 'yan bindiga an yi kaza, a ƙare su koma da bindigoginsu. Na ba da misali da Ado Aleru, so shidda ana sulhu da Ado Aleru, yana sake walwalewa yana kashe mutane. Na nuna sulhu uku da an kai da shi, kowane sulhun da an kai tare da 'yan ta'adda yake da makamansu, su sake komawa. Don Allah, tun da ba dabbobi muke ba, sai mu zauna a yi ta kashe mu? To shi yasa nace muku Allah ya barantar da Murtala Bello, gwamnan jihar Sokoto, da ya taho kamfe, abin da ya ce wallahi in dukiyar jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai ta kare. Mun ka taho, Murtala Bello ya ce abin da annan yana faruwa, wallahi gwamna ya zalunci mutanen jihar Sokoto, abin da ya ce zai yi da dukiyar jihar Sokoto bai yi ba. An ka samu hadawa yan naira ta Allah sun kai ta zage-zage. Kun san yanzu an kai lokacin da idan kawwa dan siyasa martani, dan siyasa yana da baki ko bai da? Yana da yara ko bai da? To yanzu ba shi ka martani ba, ba yara ne ka martani ba, mallamin addini aka samuwa. Ga wani can ya soke mu, kawai kaga mallami na zanzana kamar dan tauri, wai ka soke dan siyasa. Kamata in an kaji kana wa ɗalibin ilimi ko malami dan uwan ka martani, a ce kana mai martani na akan wata sunna ta manzon Allah, ya saba ma hadisai, ba yawa wani katon banza martani ka zo kana jin kamar ka faɗi ka mutu ba. Haka wa abin da ka faruwa arewacin Najeriya mafi yawa, wallahi dole malamai su yi taka tsantsan da waɗannan miyagun 'yan siyasa. Nice abin da ka faruwa, gwamna bai cika alƙawalin da yawa mutanen jihar Sokoto ba. An kai ta zage-zage, zagi yana wa Murtala Bello. Duk abin da zaka faɗi ga Murtala Bello, la an haɗu wanda ya hishi, kuma babu abin da ya mai kullun lahiya ɗaya ne haƙarawa. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Kuma wallahi kai ka san ba dan kwaraka nake ba, kuma wallahi ka san ko shi da jagoran gwamnatin ya san komai ban buƙata gare. Amma abin da nace, alƙawalin da yawa mutanen jihar Sokoto bai cika ba. An kai ta cewa ai ya ce yana nan yana shiri da motoci da kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Yau an kwashe shekara 2, sai ga gwamna da kai ne yau gwamnati ne ta hito ta ce wai sulhu za tana tare da su Bello Turji. To abin da muka tambaya daga gwamnan Sokoto da mukarrabai ne, to da wasu Bello Turji sun kai faɗa wanda za a sulhunta su? Wai ya faɗa da su, ku faɗa mana, sun ka zo sun haƙashe mana sarkin Gobir. Shin sarkin Gobir wani ya taɓa cikin su ko wani abu ya yi musu? Shin mutanen wani abu sun kai musu? Na faɗa muku cikin wannan satin da ya ƙare, Bello Turji local gamman guda Sokoto ya ɗauki mutum sama da 100. Local gamman guda, na faɗi garin Katsira ya zo ya kwashe mutane sama da 10. Ɗan Kware ya kwashe mutane sama da 10. Sullamawa haka ya zo ya kwashe mutane sama da 10. Ƙiban Ruwa ya kwashe mutane 25 ya wuce da su. Ina muku magana satin gada ya wuce. Ya tafi garin Abara, ‘yan matan amarya su 19 ya kwashe su. Ya tafi garin Takatsaba ya kwashe mutum 25. Amma saboda rashin sanin Allah sai an ka ɗauko DW Hausa, wai tana cewa wai an yi gumarzo da Bello Turji har an kashe wajen mutum 100 cikin ‘yan. Muna roƙon Allah shi isan mu al'umma arewa ga waɗannan mutane. Wallahi kun ci amanan mutane, yaren ‘yan siyasa kuke. Mafi yawan kafafen yaɗa labarai ba abin da suke yaɗawa in ba ƙarya ba. To mu abin da muka cewa gwamnonin arewa, ku ji tsoron Allah.
Ko dai yanzu wallahi kun zalunce mu, don wallahi su Bello Turji mu mun san inda suke, kuma duk jami'in tsaron da akwai wallahi ya san su Bello Turji, ba wai wata ƙasa suke ba, suna na. Wanda ya ce ba a san inda suke ba, mu mun ce mun san inda suke, ko muna da lambobin wayar su. Wallahi ina da lambar wayar ɗan ta'adda ya guda 100, kuma in an buga ana samu. Kuma duk jami'in tsaron da akwai arewacin Najeriya, in dai babba na ko yana da ofis, ba wanda bai jin saƙon Murtala Bello. Kuma in yayi magana da Murtala Bello ya faɗi sunan ɗaya ɗan ta'adda ya ce wane, wallahi zan ba da lamba te, kuma in an kira yana ɗauka. To sai a zo a ce muna wai ana iya ƙoƙari. Shi yasa kaga an ɗauki wasu malamai, wai abin da aka so wai su wayar da kan mutane cewa babu mahita in ba sulhu ba, gwamnati ba ta iya faɗa da 'yan ta'adda. To in ba ta iyawa ta aji. Duk wanda bai iya kare rayukan mutane shi aje. Amma wallahi ba zai yi mutane don shi kaga saboda kuma makirci, wai sai a ce wasu sun ce ba a sulhu. Tsakaninku da Allah, wacce ba a sulhu? Abinda mun ka ce sulhu na yaudara abba ai, in sulhu za a yi, a kawo makaman yan bindiga, sannan yan bindiga gwamnati ta gina musu camp. Mu ɗauki misali yanzu jihar Sokoto, sai gwamna ya gina camp cewa ina yan bindigar da za su tuba. Wanda ya ce zai tuba aka magana, ba wanda zai tahowa a yi magana da shi ya koma daji ba. Ina yan bindigar da za su tuba, ga sunan, su nawa suke? Misali su 100 suke, su kawo makamansu, sai gwamna ya sa a kai su wannan camp, ya zaɓi malamai su ci gaba da yi musu seminar wannan wurin, a bar su kusan wata 6 ana tattaunawa da su. Amma kawai ka zo ka tara ɗan ta'adda 200 da bindiga, wai ka yi magana iska da shi ya koma. Ku ɗauki misali, ana ba da misali da sulhun Kaduna. Nice shi ma yaudara ta, bai da bambanci da sauran sulhun da aka yi. Missa tsakaninku da Allah, Birnin Gwari, hanyar Birnin Gwari ita ɗaya a Kaduna kenan. Yanzu an zauna da 'yan ta'adda an yi sulhu da su, hanyar Birnin Gwari a wuce, amma ana iya ɗaukan mutum kudancin Kaduna. Don Allah, me ya amfanin wanga sulhu? To irin wannan na mun ka ce yaudara ta. Yanzu 'yan ta'adda Birnin Gwari da an ka taho an ka ce an yadda a yi sulhu da su, me ya kamata? Kamata ya gwamna ya jan idanu ya ce to in kun yadda a yi sulhu, ku kawo makamanku. Don Allah, ya rage muna ko bai rage muna ba? Amma yaudara akwai wasu sun ka samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu, tunda suna hillani ba su yadda a yaƙi hillani 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Wallahi duk wanda adda wasu kuɗi daban aje, wallahi ya sai bindiga ya sai mota shiga. Duk wanda ya ma wata magana banza, ka bari sai an ɗau uwa ce an yi raping ɗinta an tura ma duniya, sannan kuma an ce ya kawo kuɗi ya kai an kashe ta, sannan ya hito ya ce ai zaman lahiya, su taho ai sulhu, sannan mu gano da gaske yake sulhu. Duk wanda ka je na wannan magana, wani ho daga ciki bai ko san halin da ake ciki ba, bai san halin da Zamfara take ciki ba, bai san halin da Sokoto take ciki ba, bai san halin da Katsina take ciki ba. Me bambancin wanda ka rayuwa Zamfara da wanda ka rayuwa Iraki? Me bambancin wanda ka rayuwa gabacin Sokoto da wanda ka rayuwa Afghanistan? Me bambancin wanda ka rayuwa Katsina da wanda ka rayuwa Falastinu? Wallahi waɗannan mutanen suna cikin bala'i. To wai abin da aka son yanzu, guguwar siyasa ta taho, a ce 'yan ta'adda su taho, sai a nuna cewa ku dan bari hanya kaza ta. Yanzu inda za ka zauna da 'yan ta'addar da suke ta'addanci Sabon Birni, shikenan a ce to an yi sulhu, hanyar Sabon Birni ku bar taɓa ta, sai su komo hanyar Tambuwal. Don Allah, mi a ranar wannan sulhu? To mu abin da muka ca, duk wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi, Allah shi isan muna gare shi. Duk wanda adda alaka da 'yan ta'adda, Allah ya tona mai asiri. Akwai abin da ni sha faɗi, ina cewa akwai wasu da sun wa harkar tsaro illa Najeriya. Na yi ta faɗin wasu 'yan ta'adda waɗanda kun taɓa jin Bello Turji yana bidiyo a kansu, yana cewa suna nan an shahe su da mai. Nice daga cikin illar da sun kai muna, suna ɗaukar sirri na jami'an tsaro suna faɗa ma 'yan uwansu. Mutum na yana faɗa da wani, ku bari in ba da misali da Bello Turji. Bello Turji faɗa ya kai da Dullu. Dullu bahillace na, Bello Turji bahillace na. Don Allah, wannan matsala ce ta mutanen gari? To amma yanzu an juya ana nuna wai sulhu aka, to dawa aka son ai sulhu. Ya zo ya kai hari ya kashe Dullu. Bayan ya kashe Dullu, tawagar Dullu sai sun ka wace. Ya zo ya samu Bashari Mani ga da an haka kashe jiya, ya kai mai hari ya kwato bindiga 30 gare. Bidiyon Turji na nan yana cewa bindiga sama da 150 a hannun Bashari Maniya, ya kwalo 30. To a faɗa mai wanda an ka ba saura, koko da an ka ce an yi sulhu da Bashari Maniya, a faɗi inda an haka saura. Kun sha ganin bidiyon ko ba sha gani ba? To kun san inda illa take? Akwai ɗan mai gari, kanin Bashari Maniya na, uwarsu guda ubansu guda, yana daji. Sakon da Bello Turji ka basuwa, shi wannan bawan Allah sai ya kwashe makamai ne ya baka ne. Shi wannan dan mai gari an taba kama shi, wani ɗan siyasa ya tsaye an ka ba sai ko jiya sai da ni magana da jami'in tsaron da ya kama shi. Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? To matsalar da akwai, shi yasa lokacin da ministan tsaro ya shigo jirgi ya yada ma duniya zai tafi Sokoto bai komawa sai an kama Turji, ni ce wallahi ƙarya ta ya kai. Yana tahowa, kun san abin da ya faru? Wai waɗannan 'yan ta'addan masu haɗa da su Bello Turji, kuna fahimta, wai su an kasa gaba, su sun ka lalata harkar yaƙin, sun ka ce yaƙin ba zai ba. Saboda mi? Saboda suna da 'yan uwa can. Yanzu ku ɗauki suna haɗa da Bello Turji, to tare da Bello Turji akwai abokansu, akwai su Ilamana, mallan Ilamanawa. In kuna jin wani ɗan ta'adda wanda mun ka taɓa magana da shi yana cewa shi ba faɗa ya kai da da'awata ba, amma dai kaza da kaza.
To shi wannan abokin su waɗannan su Bashari Maniya na. Don haka duk abin da za a yi, in za a kai hari, su Turji suka son a kashe, amma ba su son a kashe sauran abokaninsu da sauran kannansu. Don haka sai su ba su labari cewa za a je operation wuri kaza, tun da can manya sun buɗa musu ƙohohi, sun shiga cikin sirrin tsaro. Mu abin da muka cewa, harkar tsaro wallahi dole a yi mata garan bawul. Jami'an tsaro suna ƙoƙari na farin kaya, DSS da soja da police, amma wallahi matsalar da akwai sama akwai gyara. Ba ku mamaki yanzu maganar sulhun nan da ake yi, wasu manya akwai su annan sun yi tsaye a nuna cewa wannan hada da aka yi da su Turji bai hoyuwa, gwamnati ba ta iyawa. Mika yiwa shi ne a naɗa kwamitoci a zo a yi sulhu da su. In sun ɗauki mallami wawa, sai su ce ma mallami, a kara makallahu, ku ya kamata ku ja hankalin mutane, ku haɗa musu ba a ima 'yan ta'adda ɗin ga. Shi wanda ya ce ma ka haɗa ma mutane ba a ima 'yan ta'adda, kuma sai gobe ka ji shi yana cewa muna nan muna fatattaka 'yan bindiga, ba mu yadda da sulhu ba. Kai ya tura ka ka haɗa ma mutane ba a iya haɗa da 'yan bindiga, shi ko ya hita ya ƙaryata ka. Mutane na kallon ka zindir, kana hawa sama, mutane na ganin kana hawan iccen biri. Ya biri ka hawan icce? Yana takawa ana ganin walle ne. Wallahi ɗaliban ilimi sai mun yi taka tsantsan, dole sai mun mutunta junanmu, sai mun girmama junanmu, sai mun gwada cewa ɗalibin ilimi ko malami ya hi ɗan siyasa komi matsayi ne, ya hi shi kima, ya hi shi daraja. Amma wallahi duk sadda ka zan yaron wani ɗan siyasa, kallon banza suka yi ma, kuma wannan abin da suke yi ƴan uwansu suke faɗa ma. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Don haka mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Alƙawalin da kawwa mutanen Sokoto yanzu wallahi kowa ya san ƙaryata. Yana cikin ba cewa babba ya yi, don Allah in limamin yin juma'a yayi ƙarya sai a ce sadaqallahu azim? Komai girman mutum wallahi in yayi ƙarya sunanta ƙarya. Kuma wallahi in ka ɗan Ubayyu munahucci, ka san Murtala Bello ya ba da gudunmawa wurin tahowa wannan gwamnati. Amma me kwaru shine abin da ka gudana mun ka ce ba mu gamsu ba. Kuma wallahi duk abin da ya kamata Murtala Bello ya faɗa ma gwamnan Sokoto game da matsalar tsaron gabacin Sokoto, Murtala Bello ya yankan hujja da shi. Duk abin da ya kamata in faɗi na faɗi. To an ki ƙarawa, sai in ci gaba da goya baya tunda na fi kowa kwaɗai. To don haka abin da muka ce, Allah ya kawo muna sauƙi, Allah ya kawo muna mahita. In kun ce an kai ma Bello Turji hari har an kashe mutane ne guda 100, to muna kalubalanta ku mutanen da ya yanzu duk abin da ni faɗa muku fa, yanzu fa Sabon Birni ta Gabas na sama da mutum 100 a hannu ne. To ina suke? Ku an so muna su. Mu abin da muka ce, duk sadda kun ga an taho da maganar sulhu ta yi tsauri, to an mace yan ta'adda, ana ganin abincinsu ya fara karewa, bullet ɗinsu ya yi nisa, sai a taho da maganar sulhu. Suna samun kayan aiki, sai ka ji dai an ce sun walwale sulhu, sun koma suna mi. Don haka ya ku jama'a, kowa ya yi ƙoƙarin abin da yake iyawa, mu yi ma ƙasa addu'a, shugabannin ma mu yi musu addu'a, Allah ya gyara muna su. In ba su gyaruwa, Allah ya ruguza muna su. Kun san yanzu Murtala Bello ya zama kamfani. Don haka duk mai son ya samu wani abu ga ɗan siyasa, babu wanda zai zagi in ba Murtala Bello ba. Don shi ka da yawa yawan masu zagin Murtala Bello ba su iya gina magana tasu ta kansu, saboda ko sun yi bata tasiri, sai dai su ɗauko abin da Murtala Bello ya ce. To ni yanzu in na koma yi wani raddi, ban koma baya ba. A'a, sai dai in ban mutum in ce ka ci abinci, ka yi tayi. Wallahi wallahi shi Allah yana taimakon gaskiya don zaman ta gaskiya. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mu da makircin masu makirci, da sharrin masu sharri, da makidan masu makida. Gwamnatin Najeriya, muna roƙon ka Allah kai ka gyarawa, Allah ka gyara ta. Ya Allah, kai ka gyarawa, Allah ka gyara ta. Ya Allah, gwamnatocin mu na arewacin Najeriya da a cikin wani hali suna yaudaran mutane, ya Allah ka sa su gane yaudara ba abin ƙwarai ta ba, ka gyara muna su. Ya Allah, duk wanda bai gyaruwa cikin su, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda cikin ilimin ka na gaibi ka san azzalumi na, mayaudari na, ya Allah ka sa kai ya kai 12 na rana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.